Masu kallo, za mu tattauna da Labaran Ɗan Gwamba ne akan yanda muka ga harkar dambe ta sarauta ta ɗauko ƙura, ta yi zafi. To za mu ɗan ba da lokaci mu ɗan tattauna da Labaran Ɗan Gwamba akan ya yake kallon wannan dambe. Wasu suna ta hasashe, wasu su hasashe nan, wasu su hasashe nan. To a wannan shiri namu za mu ɗan ba masu kallo ma lokaci na kiran waya domin su gaya mana ra'ayoyinsu a wannan shiri namu. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Haji Ali.
Na'am. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka ga dai yadda damben sarauta take goyin, take tafiya. Za mu iya cewa wannan yanayi na damben sarauta ya zo da salon da ba a taɓa yin sa ba a wasannin da ake fafatawa na sarauta a shekarun da suka gabata.
Gaskiya ne, Malam.
Wanda a wannan lokaci jamawa sun yi wato rawar gani, inda yanzu a za mu iya cewa jarumansu suka kai har kusan mutum biyar a ƙasa wanda ba su faɗi ba. Wanda idan ka duba kudawa su ma sun yi rawan a gani, tunda su ma sun daɗe ba su zo final ba. Sai wannan karo ɗansu ya zo final.
Na'am.
To kuma a wannan lokaci abinda ake ganin cewa ba zai yiwu ba shine ya yiwu, shine ana ganin kamar tun da aka buge Dogo Mai Takwasara, aka buge Dogon Kyallu, kuma Garkwancin da bai shiga dambe ba, sai ake ganin kamar Gurmaɗa ba za su kai labari ba.
Gaskiya ne.
Sai gashi Dogon Dogo ya kawo labari a wannan wasa.
Na'am.
Dan baka lokaci ɗan kaɗan, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kaɗan yawa masu kallo kai yanda ka kalli wannan wasa na sarauta. Ka yanzu ba muna magana da kai a matsayin makaɗi ba ne.
Na'am.
Muna magana da kai a matsayin masanin dambe ne.
Na'am.
Dan in muka ce makaɗi zaka ce kowa naka ne. A'a, yanzu muna magana da kai akan matsayinka na masanin dambe wanda ya shekara kuma ya kalli damben sarautar yadda take tafiya.
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu sauraron mu da kuma masu bibiyar mu. To, ni dai Malam Ali, abinda na fahimta game da harkar wannan damben, damben ya zo da wani salo wanda ban taba ganin kalarsa ba. Don kuwa abinda asalin da damben nan ta zo, da ma in za a zo damben sarauta a Kano, to za ka ga an taɓa nan, an taɓa nan, an taɓa nan. To sai ya zamanto ga karon nan, ɓangaren inda sarautar take, sai ya zamanto nan sun ka ba da rinjayen cewa hawaye gurajensu suna tsatsaye. Wanda dukkan wani mai hankali ba wai yin shi ba, abu dai daga Allah shi a ɓoye ne. Amma a zahirin magana sai ka ga cewa a'a, ai sarautar nan fa ko yanzu kamar gida za ta je.
To.
Tana ta ɗauki salon komawa gida.
Inda ta fito kenan.
Inda ta fito. To, sai dai kuma abinda za mu ce ɗaya ne, in mun kai iya namu to sai mu bar ma Allah ikonsa. Amma kan gaskiya damben nan ya zo da wani salo wanda bai taɓa zuwa da shi ba. Da za ka zo ka tarar da kafin a zo wannan gabar, za ka tarar da akwai Gurmaɗa ko uku ko biyu. Za ka tarar da akwai kudu ko uku ko biyu. Za ka tarar da arewa ko uku ko biyu. To yanzu sai ta canja salo, yanzu ga shi Gurmaɗa mutum ɗaya. A kudun ma mutum ɗaya, ɗayan ma an cire shi aka ce.
Jiya ma an cire shi.
Yanzu dambe ta koma gida da gida. Tawa da ƙane, Jamus da Gurmaɗa.
Inda tafi zafi kenan.
Inda tafi zafi kuma inda tafi ban sha'awa. Don saboda da ma Jamus da Gurmaɗa uwa ɗaya ne uba ɗaya.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, in ka duba kamar yadda na gaya maka jiya, an yi wani abu a damben nan wanda mutane suka yi tsammani za a yi shi.
Na'am.
Akwai damben Autan Mamman da Jiniyo Ramadan.
Na'am.
An ka kula damben, har alƙalin wasa ya hura musu za su taka. Kai kanka mai kallo za ka ɗauka cewa za a yi damben. Sai aka ga kamar raƙumi da aka za a ce kenan, ko ubangida da bara za a ce kenan ko. Sai aka ga a lokaci guda a Jiniyo Ramadan ya mai da hannunsa baya na dambe, ya ji ya tsuguna gaban Autan Mamman. Kai a tsammanin ka damun kai tsammanin za a yi damben, ko damun kai haka kai tsammata?
To, Malam Ali, ai wani abu ne ɗaya, saboda wawa kaɗai ke ƙin gidansu ko kuma mahaukaci.
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba irin wannan damben kuma a ce a yi shi Jamus da Jamus, ba zai yiwu ba. Warriors ɗaya ta ɗauki wannan sallah. To, ai ni kan a rayuwata da ma na san haka ɗin ba zai faru ba, a ce wai da Autan Mamman da Junior Ramadan za su yi dambe. Yanzu kuma ma a sake cewa akwai dambe tsakanin ko Ali Kanin Bello da kamar Alasan, Na san ba za yiwu ba, ko da Autan Mamman.
Ko kuma Autan Mamman.
Ni a rayuwa na san ba zai yiwu ba. Saboda abun da duk ya zamanto na gida ɗaya ake wa kishin gida ɗaya. To ai bai dace a ce an samu challenge tsakanin wannan gidan da gidan ba. Saboda ba don komi ba, to in mutum ɗaya ya samu gida take. Yau idan Alasan ya samu sarautar nan, kamar Ali Kanin Bello ya samu, kamar Autan Mamman ya samu.
Haka take. Haka take.
In Ali Kanin Bello ne ya sake komawa, to gaba ɗaya ya sake mai da sarautar gida, ba dai gidan ta fita ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Don haka ni na san dambe tsakanin Jamus da Jamus ba zai yiwu ba, ni kan na san da wannan. Eh, don saboda na farko iyayen gidan mu da iyayen gidansu gaba ɗaya ma, ko in ce iyayen gidanmu gaba ɗaya, in dai za su faɗa a ji, to babu wanda zai yi rashin kunyan cewa sai ya yi damben nan wane da wane. Amma dai inda kamar irin damben wani competition ne wanda ko wani kamfani ya kawo ko wasu turawa suka kawo, to kaga wannan ko da da keje keje za a iya dan buga shi. Ko ba haka ba? Amma ni na san damben ba zai yi ba gaskiya.
To yanzu idan ka duba Dan Gwamba, wannan dambe, abin da yasa nake cewa dambunan ta zo da wani sabon salo. Kowa ya alkawari, ya sha alwashi tsakanin Alhassan da Autan Mamman da Ali Kanin Bello. Kowa ya sha alwashin cewa ba zai bar wa wani damben nan ba.
Malami, yanzu ni da kai ai ɗaya muke. Da wani abu ya haɗa mu na gasa saboda mu jawo hankalin 'yan kallo, dole za mu ce za mu yi, kuma za mu nuna ma duniya za mu yi. Amma a tsarin zamantakewar mu, a tsarin zaman mu ɓangare ɗaya, ai ba zai yiwu mu yi ba. Ni idan ban bar ma ba, kai za ka iya bar mini. Haka abin yake tafiya ai. Eh.
To amma yanzu Alhaji Ɗan Gwamba, a ganin ka, a Autan Mamman, Alhassan, Ali Kanin Bello, wa kake ganin ya fi cancanta ya buga wannan wasa?
To.
Inda yanzu dai shi Dogon Dogo ya zo final kai tsaye.
Eh, na.
Wa kake gani ya fi cancanta ya buga wannan dambe na sarauta?
To.
Domin in ka duba shi wannan damben sarauta, ai Alikan shi Dogon Dogo damun za mu ce kai tsaye ya zo final ko? To wa kake ganin ya kamata a ce ya buga da shi tsakanin Ali Kanin Bello da Dogon da Autan Mamman ko kuma Alhassan? Wa kake ganin ya kamata ya buga wannan wasa da Dogon Dogo?
To alhamdulillah, abin da annan Malam Ali abu ɗaya ne. Kasan suka ce inda baki ya juye to nan yawu yake zuba. Yanzu inda iyayen gidan namu na Jamus sun kafi so a buga. Na farko dai ko dai su tauye Ali Kanin Bello su ce hakura ya ban ma Alasan ya buga damben nan. Ko su tauye Alasan, ko su tauye Ali Kanin Bello su ce a ban ma Autan Mamman ya buga damben nan. Yanzu hukunci ya rage wurin manyan sapota na Jamus ko iyayen gidanmu na Arewa na Jamus. Su za su haɗa kai na Kano su ce to mu dai wane da wane duk namu ne, amma mun fi son wane ka bar mu wane. Ai an taɓa yi in baka manta ba.
An taɓa yi.
A baya Ali Kanin Bello ya zo final, ya zo daidai wannan gabar.
Haka ne.
Bahagon 'yan sanda ya zo daidai wannan gabar. Aka zo aka yi shawara aka ce Ali Kanin Bello ya bar ma Bahagon 'yan sanda. To kuma duk wanda ke biyayya da jama'a, wanda duk ke harkar jama'a ba zai gagari jama'a ba. Duk yadda an ka ce mai yayi, to shine abin da zai yi in bai son ya kai ga kunya. Saboda ko cikin gidanku in ba ka da biyayya mutumin banza kake. To kaga cikin uku ɗin nan yanzu iyayen gidanmu su ne za su yi tsaye su ce ga inda suke so a yi wannan damben. Da ni ne zan ba da shawara zan iya cewa Ali Kanin Bello tun da shi ya ga yau ya ga jiya game da wannan al'amari, to ya ban mu Alasan ko mu Autan Mamman su buga damben. To ba ni ne.
To, Alhaji Isa na ce maka wannan karan 'yan damben suna son sarautar.
To kana ji na Ali?
Son sarautar na fa dole ne.
To.
Tunda babu wanda ke son ya bar gidansa empty sai wanda ta kama dole. Ko ba haka ba? Eh? Yanzu ni ɗin nan sai in bar gidanmu empty kuma ni in gyara gidan wani malali, yana yiwa?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Amma wannan da ba su dambe da Autan Mamman, in ta kama sun kai dambe su, ai ba shi kenan wai gaba ta dore tsakanin su.
Ni kuma sai nake ganin kamar zunzurutun kuɗin da ake gani a cikin tafiyar ne. Saboda ka gane, ba ka ji mana.
A'a.
Dan nan akwai wanda ya lashe sarautar nan an gwamba. Zai lashe mota zan kaɗe ɗaya da naira miliyan 2 da buhun shinkafa biyu da katan ɗin taliya 20. Wanda ya lashe na ɗaya ke wanda ya zama sarki kenan. Sannan kuma kaga za a miƙa masa nan takobi.
To.
Sarkin Kano zai masa naɗi. Wanda ya zama na biyu zai lashe mashin sabo da miliyan 1. Kamar yadda na gaya maka, wanda ya lashe na biyu, na farko zai lashe mota da miliyan 2 da kuma buhun shinkafa biyu da kuma katan ɗin taliya 20. Wanda ya zama na biyu kuma ɗan Galadima zai zama ya lashe mashin sabo da miliyan 1 da buhun shinkafa ɗaya da katan ɗin taliya 10. Ni sai nake ganin anya ba wannan abun ne yasa suke ta ruruman nan ba.
A'a.
Martabar sarautar ne.
Martabar sarautar duk ta fi wa'annan abubuwan. Ai, ko a tarihi yau, ko a tarihi aka ce yau gashi kayi sarauta abu kaza. Ai, har zuwa ƙarshen rayuwarka tarihi ba zai bar nuna ka ba. To idan
Ko da sarautar gidan ba haya ce kuwa.
to balantana irin wannan. Sannan kuma bayan sarauta kuma ga tukuci a baya. Wa zai iya?
Babu.
Yanzu yadda ba su dambe da Autan Mamman. Za su iya yin damben su. Wanda duk Allah ya ba, sannan kuma tsakanin su babu gaba. Sannan ni na san rayuwa Autan Mamman kuma na san rayuwar Dogo, in ta haɗo su an kace sun yi dambe. To motan nan ɗaya kaɗai ce abba za a ba kowane su ba zai iya raba ba wani ba. Amma in don kuɗin nan a rayuwa Autan Mamman yana iya ba Dogon Dogo, ko da shi yayi kisa, yana iya ba Dogon Dogon wani abu cikin kuɗin. Shi ma Dogon Dogon na sani yana in shi ya buge Autan Mamman, shi kuma yana iya ba Autan Mamman wani abu cikin kuɗin. Saboda ba don komi ba, suna da kyakkyawan alaƙa, ba su taɓa yin gaba da juna ba. To me zai ja musu wannan abun? Kai ko da Alasan ta haɗo su a rayuwar Alasan, shi ma yana iya ba Dogon Dogon wani abu. A rayuwar Dogon Dogo shi ma yana iya ba Alasan wani abu. To don haka ba wai kuɗin ne a gabansu ba. Ni in zama wane shi ne ya fi zama komai a ala game da wannan dambe. Shi ne kawai Malam Ali.
Gaskiya ne. To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, lokaci na hararan mu, bara mu kulle shirin nan da wani abu guda ɗaya, shine batu na wasan da za a fafata wannan Ladi a gidan damben Idris Bara.
Na.
Kasan dai yawanci mun saba in za mu shirin haka za mu ɗan faɗi yawa masu kallo wasan da za a yi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To wannan satin dai akwai wasanni masu kyau. Wannan satin ma da ya wuce ruwa ne, alamar ruwa ne dan hana tafiya a saboda garin ya taso da safe da alamar hadiri.
Ya hana a yi wannan wasan.
Amma wannan satin Allah ya ara mana lokaci, akwai wasanni masu kyau wanda ba za dai mun faɗa mu ce wani da wani da wani ba.
Eh.
Amma dai akwai 'yan dambe, akwai su Bahagon Alƙawari duk suna hanya, akwai su wani yaro mai zafin nan na arewa, Autan Auta, duka suna hanya, su wannan yaron aljanin Bahagon Nasarawa wanda shi ma duka kasan zai ajo na jamawa ne wannan satin.
Na. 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 Na.
To duka akwai su suna hanya, kuma akwai guramaroɗi da yawa suna. Bara mu ce ga samu ga muku ga dan mun wani da wanda mun da, amma dai akwai wasa masu kyau. Sai dai fatan mu sai dai mu ce Allah ya kai mu lokaci lafiya kuma Allah ya sa a yi wasan nan lafiya tashi lafiya.
Gaskiya ne Malam Ali. Kuma Allah ya ba mai rabona, Allah ya sa a yi lafiya, gaskiya ne.
Ba Labaran dan kuma ka kulle mana da a cikin minti da.
Abinda zan kulle da shi shine jama'ar Jamus da na yi magana a kan Alasa, waɗanda ba su fahimce ni ba suka ɗauka abin nan da wani manufa. Mai ƙaunar Allah da manzansa ya yafe mini. Ni ba ina kushe Alasan ba ne ba. Ni ina son ya kai mini level ɗin inda nake so ya kai ni. Ba ina kushe shi ba ne ba. Alasan ran da nake da shi ko baƙar magana bata taɓa haɗa mu ba, sannan idan ya yi rashin gaskiya na zo na yi masa tsawa, wallahi zai saurare ni kamar yadda zai saurari mahaifinsa. Kai da ka ɗauki abin nan da wata manufa kaka ganin na mai da ku ƙasa, to dan Allah dan Annabi kai haƙuri kuma ka yafe mini. Ni mutum ne irin kowa, ban rasa laifi, sannan ni ma ba a rasa yi mini laifi, kuma duk wanda ya zage ni akan wannan abun, wallahi tallahi har ga Allah na yafe masa.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, ai dan shi harkar wasa haka yake, wani ya fahimce ka bai bai, wani kuma ya fahimce ka daidai.
Haka rayuwa take.
Haka rayuwa take. To masu kallon mu, domin bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma Twitter.
Insha Allah.
Za ku lalabe wa tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Twitter, wato Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a shafinmu na wato Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Masu bibiyan mu kuma a TikTok da Instagram da S Twitter kenan, duka za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Masu kallo, kamar kullum, kamar yadda aka sani, sunana Ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.